الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد، ينقوى مسلمي، السلام عليكم ورحمة الله. يو شا uku ga watan Sha'aban, hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, shekara ta 1445, wanda ya zo daidai da 23 ga watan biyu, miladiyar Annabi Isa ɗan Maryam alaihi salam, idan tarihi ya inganta shekara ta 2023. Muna wa Allah maɗaukakin sarki mai kowa mai komai godiya, wanda cikin ikonsa da ganin damansa da ƙaddarawansa da hukuntawansa ya sake yi mana arzikin haɗuwa a wannan guri mai albarka, masallaci ɗakin Allah, a kuma wannan lokaci mai albarka, a kuma wannan mimbari mai albarka na masallacin Juma'a na Dutsen Tanshi da ke nan cikin garin Bauchi a jihar Bauchi. Mimbarin babban malaminmu a Sheikh Dr. Idris Abdul Aziz hafizahullah, mimbarin da ke ƙoƙarin kira zuwa ga tauhidi da kuma tabbatar da tauhidi da kuma sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya ƙara wa malam lafiya, Allah ya ƙara masa nasara, Allah ya ƙara wa rayuwarsa albarka, Allah kuma ya ƙara wa zuriyarsa albarka, mu ma dukanmu Allah ya ƙara mana albarka. Ubangiji ya sa Jannatul Firdausi ta zama makomarmu baki ɗaya, kuma Allah ya karfafe mu, ya taimake mu, ya agaje mu, mu zama masu tabbatuwa akan faɗan gaskiya, kuma masu tsayuwa akan gaskiya, masu son tauhidi, masu kuma son tabbatar da tauhidi, masu son sunna, masu ƙoƙarin tabbatar da sunna.
Sha'a man sha'a wa aba man aba. Sha'a man sha'a wa aba man aba. Allah ka ba mu iko akan wannan. Allah ka tabbatar da digadigan mu, kar ka sa mu sami zamiya. Allah kuma ya taimake mu gaba ɗaya ya agaje mu. Kullum dai muna ƙara kira zuwa ga ƴan uwanmu kafin mu fara karatu cewa mu ci gaba da taya malam da addu'a na alkhairi. Allah ya kawo masa mafita a cikin wannan jarabawa. Allah ya kawo masa mafita mai kyau. Muna da kyakkyawan tsammani gurin Ubangiji Allah zai kawo masa mafita, kuma mafita mafi kyau. Mu ci gaba da addu'a. Kamar yadda kullum nake faɗa, ba ina nufin iyakan mutanen cikin nan masallacin kawai ba, ba kuma ina nufin iya mutanen nan jihar ba, dukkan wasu waɗanda suke tare da mu ko a nan kusa ko a nesa, sawa'un cikin ƙasar Najeriya da wajen Najeriya, duk waɗanda suke tafiya akan turbar sunna, muna neman addu'an fa a gurin ahlus sunna ne, ba gurin 'yan bidi'a ba. Dan su 'yan bidi'a addu'an su ma mummuna ce. Ahlus sunna da suke son tauhidi da sunna su muke neman addu'a a gurin su. Amma duk wanda yake ɗan bidi'a ne ba ma neman addu'a a gurinsa. Dan addu'a mun san ba zai mana addu'a mai kyau ba, sakamakon ƙin abin da muke kira a kansa na yin kaca-kaca da aƙidar da suke tafiya a kai. Mu muna son tauhidi, mun ce Allah shi ɗaya ne, shi kaɗai ake bautawa, shi kaɗai ake bautawa, ba sai an haɗa shi da wani ba, ba a haɗa shi da wani. Amma ‘yan bidi'a kuma sun yarda sai an samawa Allah kishiya. Ko roƙon Allah za ka yi, karka roƙe shi shi kaɗai, wai sai ka kama ƙafan wani. To shi ma wanda za ka kama kafan nasa, kafansa a kame yake, kafansa a kame yake. To kaga in ka yi kamu da shirme kenan. Ka yi kamu da waye? Da Allah. Ka yi riko da waye? Ka nema gurin wa? In ka nema gurin Allah, Allah shine mai bayarwa. Amma duk wanda ka riƙe kafarsa ba shi da abin da zai baka, kuma zai iya baka ba. Faqidu shay'i la yutihi, baka Larabawa suka ce ba, wanda ba shi da abu ba zai iya bayar da shi ba. To muna neman addu'a gurin dukkan wani mutum musulmi muwahhidi, ya sa malam a addu'a, kuma ya sa wato da'awa ta tauhidi da sunna da addu'a. Ba iya malam kawai ba, dukkan wasu masu da'awa akan sunna Allah ka taimake su. Dukkan waɗanda suka ce sun yi sun gani akan sunna da tauhidi, Allah ka taimake su. Duk waɗanda suka ce sun ji sun gani akan bid'a, Allah ka rusa su. In za su gane kuma Allah ka ganar da su. Mun fi son su gane ko? Ko ba haka ba ne? Mun fi son su gane. Amma sai dai in ba za su gane ba, to Allah shi san irin hukuncin da zai musu. Amma mun fi so Allah ya sa su gane. Haka muka fi so. Dan ba ma son kowa ya tafi wuta. Muna so dukkanmu mu zama a cikin gidan aljanna ikhwanan ala sururin mutaqabili. Allah ya sa mu zama daga cikin masu samun gidan aljanna. Da haka muna neman addu'a ga wato daga gurin dukkan ƴan uwanmu musulmi na duniya baki ɗaya, mazanmu da matanmu, Allah ya kawo mafita wa malam a cikin wannan jarabawa da ya faɗa ciki. Ubangiji tabaraka wa ta'ala kuwa zai kawo masa mafita da izininsa. Alamar son Allah ne Allah ya jarabi mutum. Inna Allah idza ahabba qauman ibtalahum, ba ka annabi ya faɗa ba? Idan Allah yana son mutane sai ya jarabe su. Amma wani idan aka jarabi mutum kuma wai sai a ɗauka kaman alaman ƙin Allah ne gare shi. Wallahi alamar son Allah ne Allah ya jarabe ka. Amma in Allah baya son ka da alkhairi sai ya barka ka ta kwaɓanka, ka ta bidiyarka, ka ta munafurcinka, ba zai shirye ka ba. Kawai ya jira sai ka je lahira ya dankara ka a cikin jahannama. To Allah ta'ala ka kawo mana mafita. Allah ka taimake mu. Allah kuma ka mana agaji. Idan ƴan uwa masu daraja da albarka ba su manta ba, a karatunmu da muke a nan na tafsirin Alƙur'ani mai girma, satin da ya gabata mun shiga sabuwar sura, Ita ce Suratul Tariq, wanda mun fassara ta kusan ina ga har mun kai innahu ala yakhruju min bayni sulbi wat tara'ibi. Amma kusan Bahaushe ya ce waiwaiwaye a don tafiya. Da muka yi magana da wato kan rantsuwa da Allah Maɗaukakin Sarki da sama, da kuma rantsuwa da Allah ya yi da addarik, har muka ce me addarik? Ka ce dai addarik shine dukkan wani abin da ke zuwa cikin dare. Amma Allah ya fasara addarik ɗin da cewa annajmu thaqib. Annajmu thaqib shine menene? Taurari masu me? Masu haske, da su Allah ya yi rantsuwa. An ce musu addarik saboda ba sa bullowa sai da dare. An gane? Ba sa bullowa sai da yaushe? Sai da dare. Kaga yayi daidai, dama aka ce maka addarik shine dukkan wani abin da ke zuwa da dare. Haka ne? To kaga sai aka ce annajmu thaqib. Kaga ya ƙara gwada maka me? Ya ƙara gwada maka addarik din yana nufin abin da ke zuwa da dare ne. Domin taurarin ba sa fitowa sai da yaushe? Sai da dare. Sakamakon haka Allah dai ya yi rantsuwa da su don a ɗauki wani babban abin la'akari game da su, a ɗauki wa'azi, a ɗauki wani abu, abun nazari, abun dubi game da su waɗannan ababai da aka rantse da su ɗin akan girman Allah da matsayin Allah. Sa'annan muka yi magana a farkon surar cewa ta iya yiwuwa wani mai kokonto ya yi kokonto, ko wani mai tunani ya yi tunani, cewa Annabi tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce man kana halifan falyahlif billah aw liyasmut. Duk wani mai rantsuwa in zai rantse ya rantse da Allah ko kuma yayi shiru. In dai ya san rantsuwarsa ba da Allah zai yi ba, to ma kar ya rantsuwar, shine alheri gare shi. Da rantsuwa da wani Allah shirka ne. Shi yasa Abdullahi bin Mas'ud radiyallahu anhu yake cewa da rantse da wani Allah da gaskiya gara in rantse da Allah alhali ƙarya nake. Kaga sahabbai suna gwada mana yadda suke da tabbata akan tauhidi, ba ƴan bid'a ba ne, ba mushrikai ba ne. Saboda haka ya ce da ya rantse da wani Allah alhali gaskiya yake faɗa, gare ya rantse da Allah alhali ba gaskiya yake faɗa ba. Dan in ya rantse da Allah alhali abin da yake faɗa ba gaskiya ba ne, to tauhidinsa bai samu damuwa ba. Illa menene? Saban Allah ne, bai kai shirka ba. Amma in ya rantse da wani Allah alhali yana faɗan gaskiya ne, kaga wannan shirka yayi, shirka kuma yafi kowane laifi girma. Kaga zunubi Allah zai iya gafarta mutum ko? Ko da mutum ya mutu ma, na'am, bai tuba ba, in Allah ya ga dama sai ya gafarta masa. Amma kar ka ji ka ce to Allah in ya ga dama kan gafarta mutum zunubi, saboda haka zan ci gaba da tsiyata. Baka tabbatar ko Allah zai gafarta maka ko ba zai gafarta maka ba. Amma dai yana gwada maka da shirka din gara me? Gara saban Allah wanda yake ba shirka ba yafi sauƙi akan shirka. Duk da su sahabbai ba za su yi wannan ba, yana ba da misali ne. Sahabi ba zai rantse da Allah akan ƙarya ba, sai dai akan gaskiya. To Allah shi yana da iko ya rantse akan komai, da wato ya rantse da komai, amma kai mai rantsuwa an hana ka rantsuwa da koma menene, sai dai ka rantse da Allah. Na'am, Allah ka rantse da abin da ya ga dama, amma kai haramun ne ka rantse da wani abu wadda ba Allah ba. Ina fatan muna fahimta. In ka rantse da kabarin babanka ka zama mushriki. In ka rantse da kabarin shehinka ka zama mushriki. In ka rantse da kabarin wani waliyinka ka zama mushriki. In ka rantse da waliyin ma ka zama mushriki. In ka rantse da wani mai karama ta ƙarya ka zama mushriki. Saboda kawa Allah tarayya, Allah da shi ake rantsuwa ba da wani ba. Dan Allah me ya ce? Qul bala wa rabbi. Kun ji ko? Qul bala wa rabbi. Kaga wa rabbi kace na rantse da Ubangiji na. Ashe Allah yana muku isharar in za ku yi rantsuwa ku rantse da waye? Ku rantse da shi. Ina fatan mun fahimta. To wannan dan wani ƙarin bayani ne da muka biyo da shi akan karatunmu na baya wanda ya gabata. Sa'annan aya wani daga kanta muka tafi, falyanzuril insanu mimma khuliqa.
Inda Allah yake cewa in kullu nafsin lamma alaiha hafiz. Dama Allah ya yi rantsuwa guda nawa? Guda biyu. Ya rantse da sama kuma ya rantse da addarik. Me yake son ya tabbatar shine dukkan wata rai akwai mai tsaro a kanta. Akwai masu rubutu dama da hagu suna rubuta wato aikinta na alheri, suna rubuta aikin ran na me? Na sharri. Sa'an nan baicin wannan kuma akwai wasu mala'ikun ma kuma da Allah ya saka gaba da bayan mutum. Allah kenan ya sa mala'ika a gabanka, mala'ika a bayanka. Da izinin Allah Tabaraka wa ta'ala waɗannan mala'ikun da ke gaba da baya mun faɗi aikinsu. So suna kare mutum ne da umarnin Allah daga dukkan wani aibu. Sai dai in ƙaddaran Allah ya zo, abin da Allah ya rubuta zai same ka kuma sai su bishi ya same ka. Allah ya rubuta sai maciji ya cije ka, ba maka ba, to mala'ikun ma ba za su hana shi ba. Ƙaddaran Allah ya zo, su ma ba za su iya hana ba. Wa kana amrullahi qadaran maqdura. To da Allah Tabaraka wa ta'ala ya bayanin cewa kowace rai akwai mala'ikun da suke me, wato suke tsaro a kanta, suke kiyaye wannan ran. Akwai masu rubuta kyakkyawan aiki, akwai masu rubuta mummunan aiki. To sai Allah ya ba, sai yayi wasiya wa ɗan adam. Sai yayi wasiya wa ɗan adam. Ita ce wadda za mu sake maimaita ayar falyanzuril insanu. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فلينظر الإنسان مما خلق.
Na'am.
خلق من ماء دافق.
Yayi malam, Allah ya saka da alkhairi. Da Allah ya ce kowace rai akwai mala'iku da suke tare da ran. Akwai mala'ikan da ke rubuta kyakkyawan aikinka, akwai mala'ikan da ke rubuta mummunan aikinka. In ka yi karatun Alƙur'ani, da mai rubutawa. In ka ce subhanallah, da mai rubutawa. In ka ce a kaɗe ta Allah, da mai rubutawa. In ka ce a wa Allah shirka, da mai rubutawa. In ka ce a bi sunna, da mai rubutawa. In ka ce a yi bidi'a, da mai rubutawa. In ka yi tsalle ka yi rawa, da mai rubutawa. In ka kwana da mata da sunan wani wata bidi'arka, da mai rubutawa. Idan ka sa aka yi sadakan bakwai, ka ce sadakan bakwai na da kyau, da mai rubutawa. Da na uku, da na 40, wanda kun san ƴan bidi'a suka kirkiro saboda interest ɗinsu. Ko ba saboda haka suka kirkiro ba? A ce ai akwai sadakan uku, akwai na bakwai, akwai na 40, duk saboda a ba su abu su cika aljihunsu. Suna da kwaɗayi fa. Saboda a yi masa, a yanka wata dabba a samu nama. Duk Allah na nan, Allah na gani. Sa'annan kuma duk abin da kuka ɗora mutane a kai, kuka aikata, mala'ikun nan suna nan ba sa rabuwa da ku, kullum suna rubutawa. Asalin one text kenan. Ko ba haka ba ne? Babu wani motsi da za ka yi face suna tare da kai. Akwai one text ɗin da ya kai wannan? Akwai shi. Duk motsin da ka yi, in ka yi ƙarya ya rubuta, kai baka ganin shi ma. In ka yi zina ya gani, in ka yi luwaɗi ya gani, in ka yi caca ya gani, in ka yi sata ya gani, in ka yi cuwa-cuwa duka ya rubuta. Ashe ana biye da kai ko yaushe, kowane motsi kai, asalin one text kenan. Ko ba haka ba ne? To ni ba ku amsawa gaba ɗaya, ni ina ganin kamar ba ku yarda ba ne. Ko ba shi ba ne asali? Okay. To saboda haka mu sani cewa malam, duk wani abin da kake aikatawa ana rubutawa. Wa inna alaikum lahafizin. Aran ya tuno wata aya.
وإن عليكم لحافظين كراما كاتبين.
Na'am.
يعلمون ما تفعلون.
Allahu akbar. Allah ya ce lalle akwai wasu mala'iku da suke aka ba su tsaro akan ku, masu kiyaye duk abubuwan da kuke yi. Kiraman, wasu masu mala'iku ne masu daraja, masu martaba, katibin, marubuta. In ka rubuta abu mai kyau, in ka aikata abu mai kyau su rubuta, in ka aikata mummuna su rubuta, in ka aikata mai kyau a rubuta, in ka aikata mummuna a rubuta.
Suna nan ba sa rabuwa da kai tutur har sai ajalinka ya sauko. Ana ta rubutawa. Kafin waɗannan su tafi waɗannan suna nan. Kana ji na? Kana ji na kuwa? Kafin waɗannan su tafi waɗannan suna nan. Babu sata a ɓoye. Baka cewa idan sun waiwaya zan ɗan yi wani abu in ɓuya a kaza in babu shi. Su koyaushe suna nan. Kafin waɗannan su tafi waɗannan sun zo. Kuma ba za su rabu da kai ba dare da rana. Kwana suke, wuni suke, ana ta rubutawa. To kasancewar haka na faruwa sai Allah ya ba ɗan adam shawara. Sai Allah ya wa ɗan adam wasiya. Ya ce to tunda kai ɗan adam ga abin da aka faɗa a kanka. Duk motsinka in alheri kai an rubuta, in sharri kai an rubuta, musamman ma sharrin shi ba da tsoro. To tunda haka ne kuwa, to falyanzuril insanu mimma khuliqa. Sai ɗan adam ya duba wai shin daga me aka halicce shi ne kamar tukunna. Me asalin halittarsa? An halicce shi ne daga wani abu mai rauni, wani abu wadda Allah ya ce ma walakantacce ne. Alam nakhluqukum min ma'in mahin? Ko? Wanda wannan abun menene mani? To Allahn da ya halicci ɗan adam da ɗigon maniyi, ɗan adam ya zauna a cikin mahaifar mahaifiyarsa, Allah ya bashi tsaro. Kuna ganewa? Tun kana cikin mahaifiyarka aka baka tsaro, ake ta baka tsaro. A sha shayi mai zafi ba abin da ya same ka, a ci yaji ba abin da ya same ka, a sha ɗaci ba abin da ya same ka. Komai aka shigar cikin nan, kana fa cikin cikin, in banda Allah wa zai yi wannan aikin? Wallahi mushriki ya ji kunya. Wallahi mushriki ya ji kunya. In ba Allah ba wa zai yi irin wannan aiki? Kai yanzu in ka isa, kai in ka isa, yanzu ka haɗa miyan taushe da miyan karkashi da miyan kuka, ka haɗa su a tukunya ɗaya in ka isa, kowanne ya ba da kalarsa. Ko ba gane misali nawa ba ne? Ka haɗa su a tukunya ɗaya, ya zama na kar wani ya gauraya da wani, kar wani ya shafi wani, zaka iya? Dole in kana son miyan taushe to taushe kawai. Idan kana son miyan kuka, idan kana son miyan karkashi, idan kana son miyan kuɓewa, idan kana son miyan zogale, duk ko da sai dai ka yi shi daban-daban. Amma in ka gauraya su wallahi sai sun haɗu. Ka haɗa kuma ka gani, in kai wahaye ka ta zawo. To amma Allah ya haɗa menene? Allah ya haɗa, wato ya sanya ka a mahaifa a cikin ciki ɗaya, sai ya baka wani kariya na musamman. Komai za a yi kana cikin kariyan Ubangiji, Allah na kare ka. A ci abu iri kaza bai maka illa ba, a sha abu iri kaza bai maka illa ba, sauransu. To sai Allah yake baka shawara, ko kuma Allah yake maka wasiyar cewa bayan wannan kiyaye ka da aka yi a ciki din, ka fito kuma mala'iku har ila yau suna ci gaba da rubuta abin da kake yi. To don haka ana maka wasiyar ka tsaya sosai kai nazari, wai kai kam da kake fankama ɗan adam daga me aka halicce ka ne? Da kake musun tashin alkiyama, kana cewa ba za a yi tashin alkiyama ba, in an tafi lahira kawai shikenan. Ka yi nazari daga me aka halicce ka, daga ɗigon maniyi ne aka halicce ka. Allahn da ya halicce ka daga wannan maniyin yana da iko kuma ya sake dawo da kai ɗan adam bayan ka mutu. Eh? Zai dawo da kai waye? Ɗan adam bayan ka mutu. To don haka ka yi aiki na gari, saboda masu rubutun su rubuta abu na masu rubutun su rubuta abu na gari akan ka. Kun gane? Kun gane irtibaɗin ayan baya da wannan kuwa? Tunda har akwai makiyaya da suke kiyaye abin da kake, musamman akwai mala'ikan da ke rubuta laifinka. To sai Allah ya ce ka tsaya sosai ka yi nazari, nazari irin na masu hankali. Wai kai daga me aka halicce ka ne tukunna? An halicce ka ne daga ɗigon maniyi. Ka zo ka zama tsoka, ka zama gudan jini, ka zama tsoka, aka zo aka sa ma ƙashi, jijiyoyi da sauransu, har aka Gama maka halittanka aka busa maka rai, kuma Allah ya bada ikon aka haiho ka, ka zo duniya. Ka zo duniyan nan kuma Allah tabaraka wa ta'ala ya ci gaba da kare ka. Sa'an har da kake girma, ka girma kai wani munzili na shekaru wanda ake rubuta maka zunubi da lada, sai kuma aka haɗa ka da mala'iku masu rubuta lada. Akwai mala'ika mai rubuta lada, akwai mala'ika mai rubuta zunubi. Da haka an maka wasiya ka yi aikin alheri, domin tun da kaga kuwa an halicce ka, to in bayan ka mutu innan za a sake mai da kai, kuma za a tashe ka. In an tashe ka in nan kuma abinda wayannan makiyaya guda biyu ɗin da suke kiyaye abinda kake yi suke rubutawa, da shi za a yi amfani. Kun gane? Wannan shine irtibaɗin da ke tsakanin wannan aya da menene? Da ayar baya, in kullu nafsin lamma alaiha hafiz. To falyanzuril insanu mimma khuliqa. Dan adam ya duba daga me aka halicce shi, daga digon mani aka halicce shi. Idan ka dubi asalin da aka halicce ka ma bai kamata ka dinga fankama ba. Kana isa, kana gadara, kana kama kariya. Dan adam yana da saurin mantuwa. Dan adam mai mantuwa. Dan adam mai mantuwa. Dan adam yana da saurin mantuwa. Yanzu baka ganin mutum, ko mutum talaka ne da talaka baki kiran tukur ɗin talaka, bai da komai, babansa ma ba shi da komai, kakansa ma ba shi da komai, talauci kan talauci, talauci kan talauci, a cikin talauci aka haife shi, a cikin talauci ya tashi, shi ma ya ɗanɗani talaucin. Amma rana ɗaya idan Allah ya ba ɗan adam arziki, sai ya rena wadda ba shi da shi, sai ya ga kowa banza ne, babu wanda ya isa, babu wanda ya kai. In ma yana da abokai sai ya canza su, ya ce to yanzu ai ya wuce ajin wa'annan, wa'annan talakawa ne ba su da komai. Sai ya koma takabburanci da ƙin gaskiya da faɗa da gaskiya da faɗa da masu gaskiya da ja da gaskiya da ja da masu gaskiya da musu da gaskiya da musu da masu gaskiya da taurin kaiwa gaskiya da taurin kaiwa masu gaskiya da borewa gaskiya da borewa masu gaskiya. Ya manta daga me aka halicce shi, daga digon maniyi ne. Na tuna maganan wani magabaci da shi da wani mai girman kan mawadaci. Mai girman kai mawadaci ɗin nan ya zo ya wuce wannan mai ibada ɗin. Wurin ibadarsa yana zaune. To ka san in mutum ya ɗan kai wani munzili ko mulki ko dukiya, yana sai idan ka gan shi kana gaisa Allah ta yamawa ne. Ranka shi ewa ne, ina kwana alhaji, ina gajiya. A ina gajiya ranka shi daɗe, kana sun sunkuyawa. Yawa sai jikansa ya ƙara kumbura. Yana huci kaman wani zaki. To wannan ya zo wucewa sai ga mai ibadan nan, sai ya ƙi masa sallama. Wai shi yana jiran sai dai mai ibadan ya masa sallama. Wallahi ƙarya kake yi. Ƙarya kake yi. Mai ibada in ya yi nusu a ibada, wallahi tallahi baya sauraron wani. Baya sauraron wani, ko kai waye ne ba zai kalle ka ba. Kuma barazana mai barazana ba ta damunsa. Zare ido mai zare ido baya damunsa. Ba zai hana shi tsayuwa akan abin da yake ba. Wannan mai dukiyan bayan ya wuce sai ya dawo, sai abin ya bata masa rai. Me yasa talakan banza irin wani a tunaninsa fa? Ba fa wai shi ya faɗa ba ne, ina fasara kalamin, wato lisanul hal ɗinsa ne. Kun san akwai lisanul maqal, akwai lisanul hal. Akwai abin da zaka fito ka faɗa musamman da baki, akwai kuma wanda yanayinka ne zai gwada. Yanayinka ne zai gwada. Wato iri na nufin wannan a bakin me yake? Shi awa zan gaishe shi, ya gaishe ni mana, ko ya gaishe ni ko ya bari. Wannan mai ibadin ya kalle shi banza, ya wuce abunsa a matsayinsa na mutakabbiri. Bayan ya tafi sai ransa kuma ya ɓaci. Me yasa wannan talakan ba zai gaishe shi ba? A madadin ya tafi abunsa salon alun ya huta ba tare da an taɓo shi ba, sai ya ce sai ya dawo ya jangolo wa kansa tsiya. Sai ya dawo sai ya ce, bawan Allah, ni kan baka san ni ba ne? Kun san mutum kuma idan ya yana bautan Allah, yana abin ɗin Ubangiji, yakan samu ƙarfi na faɗan gaskiya a ko'ina. Faɗan gaskiya a ko'ina. Sai ya ce masa, Ƙwarai da gaske ni na san ka kuwa, ni na san ka alhaji, ko ni na san ka honorable, ko ni na san ka mai girma, ko ni na san ka mai daraja kaza. Yace ai ni na san ka asalin sani, ko ni na san ka. Yace farkon ka maniyi ne, daga maniyi aka yi ka abu wato mai ban kyama. Maniyi ba najasa ba ne, amma ina da ban kyama ko? Yace daga maniyi aka yi ka alhaji. Duk wannan takama da kake daga maniyi aka yi ka. Sa'an nan honorable yanzu a tumbinkan nan akwai kashi. Yace tumbinkan nan yanzu akwai kashi. Yace sa'an nan zaka zo ka mutu ka zama mushe mai wari. Yace to wannan gadaran da kake ta me? Gadara me kake? Farko daga muni aka yi ka, sa'an nan yanzu kuma cikin ka tumbinka a cike yake da kashi. Sa'an nan kuma zaka zo ka mutu ka zama mushe mai wari. To don me kuma kake wata gadara kana wani hura hanci kana kaza kaza kaza? Inda dan adam na duba abun nan ɗinsa ba zai daina girman kai ba. Har ma daga wannan girman kan ai shi ke kaiwa mutum ya ce kiyamar ma ba za a yi ta ba. Ko ba haka ba ne? Daga wannan kana jin kanka a duniya fa ne ba dama nake fa. Na wuce wasa, na zarce sa'a. Kai, ni ina ganin fa a lahira ma fa za a buga da ni. Ko ba haka ba ne? A lahira ma za a buga da ni. Wala irudittu ila rabbi la ajidanna khairan minha. In aka mai da ni gurin ubangiji ma ai wannan abin da samu a duniyar ma nafila ne. To a taƙaice abin da wannan ayar Allah subhanahu wata'ala ya ce falyanzuril insanu mimma khuliqa. Dan adam ba wai an ce ka je ka tagwale ido ba ne kana haka haka haka. Abinda ake nufi kai nazari, kai tunani. Shi yasa daga nan Bahaushe ya ɗauko nazari. Yanzu in aka ce wane ina son ka yi mun abu kaza ko ina son mu yi kaza, sai ka ji mutum na cewa to ka bari zan ɗai nazari dai tukunna. Me nazari? Shine zaka sa abin a ma'auni, ka gwada shi, ka dube shi, ka yi tunani a kansa. Kun gane? Saboda haka annazaru a nan ana nufin nazaru i'tibarin wa tafakkuri, wato kallo na la'akari da tunani. Ka zauna da kyau ka yi tunani, ka yi nazari, wai kai kan dama akwai ka ne? Akwai ka da? Babu kai. Allah ya kago halittan ka yayi ka. To kaga in ka yadda da haka, to zaka yarda cewa Allah da ya kago halittar ka yayi ka daga digon mani, to bayan ka mutu ka zama turbaya, ka zama ƙasa, Allah zai sake dawo da kai kuma yadda kake da. Kaga amma kafirai sun ƙaryata tashin alkiyama, ba wai na can baya ba, a nan zamanin namu ma akwai wanda suka ƙaryata suka ce ƙarya ne, ko arama akwai wanda suka ƙaryata suka ce ba haka ba ne, ba su yarda da tashin alkiyama ba. To Allah ya ce ka duba, wato wannan ƙiyasun aƙali, ƙiyasun aƙali, ƙiyasi ne na me? Na hankali, wanda Allah wanda ya halicce ka ya ƙago halittanka da babu kai ya halicce ka. To ai tunda har haka ya faru ko ashe Allah yana da iko ya sake maido da kai yadda kake da. Tunda maimaita abu ya fi sauƙi akan ƙirƙiro shi. Wallahu yabda'ul khalqa thumma yu'iduhu wa huwa ahwanu alayhi. Allah shine ke faro halitta sa'an nan kuma zai maida halittar. Haka din Allah ya ce shine mafi sauƙi a gurin Allah. To don haka ka sani cewa lalle kai ɗin nan Ubangiji tabaraka wa ta'ala zai maida ka ɗan adam bayan ka mutu kamar yadda ya ƙago ka da babu kai. Sai Allah ya ce falyanzuril insanu mimma khuliqa. Ɗan adam ya duba, dubi na nazari, dubi na tunani, na la'akari. Ya yi nazari to sosai ya duba wai daga me aka halicce shi. Sai Allah ya ce ai khuliqa min ma'in dafiq. An halicce shi daga wani ruwa ne mai tunkuɗin juna. In ya zo fita sai ya dinga tunkuɗin juna, da ƙarfi yake fita. Daga wannan ruwan aka halicce shi. Kuma yadda aka halicce shi daga wannan ruwan aka mai da shi ɗan adam, to bayan ya mutu ma za a sake mai da shi ɗan adam ɗin kuma a taso shi kuma a tsaye da shi a gaban Allah kuma a masa hisabi. Ko dai ya tafi aljanna ko dai ya tafi wuta. To ci gaba malam.
يخرج من بين الصلب والترائب.
إنه على رجعه لقادر. يوم تبلى السرائر.
Allah ya ce ya kharuju min bayni sulbi wat tara'ibi innahu ala raj'ihi laqadir yawma tubula sarair. Allah madaukakin sarki ya ce wannan ruwa da Allah ya halitti ɗan adam daga gare shi, amma ɗan adam duka har da annabi Adam a ciki? Ana nufin ƴaƴan annabi Adam. Don annabi Adam shi daga me aka halice shi? Daga ƙasa. Sa'annan banda waye kuma? Banda Hawa, banda Hawa'u. Hawa'u ne ko Hawa'u? Hawa'u. Me yasa aka ce ma Hawa'u Hawa'u? Na jefa muku tambaya ku yi tunani. Banda kuma annabi Isa alaihi salam, shi ma busawa aka yi a cikin abin nan cikin Nana Maryam alaihi salam, busa aka yi. Busa aka sa mala'ika yi a ta ina wuyan riganta ko? Wanda kuma Allah ya shigar da wannan abun cikinta har ta haifi annabi Isa alaihi salam. To aka ce malamai suka ce a cikin wannan khuliqa min ma'in dafiqin din banda annabi Adam, banda Hawa, banda kuma annabi Isa alaihi salam. Dan su ba daga wannan aka abun nan ɗinsu ba. Amma duk ɗan adam da ka sani daga me aka halice shi? Daga digon mani. Daga digon mani. Ya kharuju min bayni sulbi wat tara'ibi. Shi wannan ruwa mai tunkuɗan juna ɗin yana fita ne a fassara ta farko ta wasu malamai suka ce yana fita ne min bayni sulbi, yana fita ne tsakankanin ƙashin bayan namiji. Kun ji a fassarar wasu malaman. Wat tara'ib, a tara'ib kuma shine ƙashin ƙirjin mace. Wai bi ma'ana ruwan maniyin namiji yana fita ne a tsakankanin ƙashinsa na baya. Maniyin mace kuma yana fita daga ƙashin kirjinta, suke zuwa su haɗu da izinin Allah, Allah kuma ya maida wannan abun ɗin ɗan adam. Wallahu ala kulli shay'in qadir. Wasu malaman kuma suka ce a'a. Ya kharuju min bayni sulbi wat tara'ib ɗin nan, idan aka ce yana fita ne daga ƙashin bayan namiji da kuma ƙashin ƙirjin mace, ya saɓa wa asalin lafazin cewa abin da ake nufi da ya kharuju min bainin sulbi wat tara'ib din yana fita tsakanin ƙashin ƙirjin namiji da kuma ƙashin bayansa. Hakanan kuma yana fitowa tsakanin ƙashin ƙirjin mace da kuma ƙashin bayanta. Kun gane? As-sulb wa tara'ib din ana nufin na namiji da mace gaba ɗaya. Kowa ta ikan fito masa daga gurin. Wannan shine maganar da babban malami Al-Sheikh Muhammad Salih Al-Uthaymin rahimahullah yayi a tafsirinsa At-Tafsir al-Thabit. Afwan, Sahihu Tafsir al-Jalalaini, Sahihu Tafsir al-Jalalaini, kaje ka dubi wannan ayar za ga bayani. Kan kun san akwai sahih wanda aka gyara shi ba wancan ba. Sahihu din kaje ka dubi sahihu Tafsir al-Jalalaini, za ka ga ƙarin bayan da aka yi cewa ana nufin daga ƙirjin, wato tsakanin ƙashin ƙirjin mace da kuma tsakanin ƙashin bayanta, ita ma daga nan mani ɗin take fitowa. Kuma namiji ma haka ne. Amma shi Ibn Usaymin abin da ya faɗa ya ce min bainin sulbi wat tara'ib ɗin, ya ce ai ana nufin mani ɗin na namiji shine yake fitowa tsakanin ƙashin ƙirjinsa da kuma ƙashin bayansa. A taƙaice dai abin da aka fi tafiya a kai, mani ɗin yana fita daga kowanne daga cikinsu, daga ƙashin ƙirjinsa da kuma ƙashin bayansa, sai su zo kuma su haɗu cikin ikon Allah, Allah ta'ala ya haɗa su kuma ya fito da wannan ruwa ɗin a matsayin ɗan adam. Sai da kaje ana inna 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 an juyo ka duniya. Ko ba haka ba ne? Waye wannan? Allah. Don Allah, idan kana da tunani, za ka yi wa Allah abokin tarayya? Za ka haɗa Allah da wani?
Zaka zo faɗuwa ka kira wani shehi, zaka zo faɗuwa ka kira wani wali, zaka zo faɗuwa ka kira wani gausi, zaka zo faɗuwa ka kira wani malami daga cikin malaman da ka raɗa musu suna malamai, zaka zo faɗuwa ka kira wani wali da ka raɗa masa suna wali wanda Allah ba shi ya raɗa masa ba. Ba za ka yi ba. To saboda haka Allah ya ce ya kharuju min bayni sulbi wat tara'ibi. Sai Allah ya ce innahu ala raja'ihi. An gane tafsirin ayan yan uwa? An gane tafsirin ayan? Ko akwai abin da ba gane ba? Allah ya ce innahu ala raja'ihi laqadir. Lalle Allah akan mai da shi mai iko ne. Hi raja'ihi damiri ne. Sai damiri zai koma zuwa ga waye? Eh? Shi ma akwai fassara biyu. Wasu ka ce raja'ihi Allah zai iya mai da maniyin ya koma ina? Ruwan maniyin ya koma daga inda ya fito. Kun gane? Ka kai yanzu ba za ka iya mayarwa ba. Yanzu misali idan ka tatso mai madara a nonon saniya, idan aka ce ka mai da madaran ta inda ka tatso shi za ka iya. Amma idan Allah na san mai da shi fa, kuma har ilau kai din ma yanzu idan maniyin ka ya fito, idan ka ce kana son ka mai da shi ya koma cikin azzakarin ka ta inda ya fito, za ka iya. Amma in Allah ya ga dama ya sake mai da shi ya koma inda ya fito, sai ya sake komawa, sai ya sake mai da shi. Wasu malaman sun fassara haka, wasu malaman kuma suka ce a'a, innahu ala raja'ihi laqadir. Lalle Allah akan mai da dan adam yanda yake a da bayan ya mutu, Allah mai iko ne. To wannan fassarar ita ce malamai suka fi tafiya akan ta. Dan me? Dan ayar da ta biyo bayanta, yauma tubulas sara'ir. An gane? Yauma tubulas sara'ir. Kaga da aka ce innahu ala raj'ihi laqadir, sai aka biyo da yauma tubulas sara'ir. Lalle Allah akan mai da shi bisa ga yadda yake da mai iko ne. Bi ma'ana Allah zai mai da halittarsa kamar yadda ya halitto shi daga maniyi ɗin nan, ya zama gudan jini, ya zama tsoka, har ya zama ɗan adam a yadda yake, wato a cikin mahaifiyarsa ya zama ɗan adam, aka haiho shi, ya tashi, ya girma, ya zama alhaji, ya zama mai matsayi, ya zama mai mulki, ya zama mai wadata. To haka nan kuma idan ya mutu Allah zai sake mai da shi yadda yake da ɗin. Kamar yadda Allah ya halicce shi a da lokacin baya nan, Allah ya halicce shi daga wannan, to Allah da ya wannan kuma mai iko ne akan ya sake me? Ya sake halittansa a yadda yake da ɗin, kuma ya ɗaga shi ya tsaye da shi a masa hisabi. Amma kafirai suka ce kai kai kai, wannan ƙarya ne, wallahi ba mu yarda ba. A ce yanzu bayan mun mutu, mun rididdige, mun zama ƙasusuwa, mun zama ƙasa, a ce kuma za a sake mai da mu? Kai kai kai, ina wannan hira ne kawai ake yi. To iyayenmu na farko kuma suna ina? Ina iyayenmu na farko? Awa aba'una al-awwalun. Ina iyayenmu na farko? Su ya ba a dawo da su ba, har yanzu ba mu gansu ba. To in tunda har ba a dawo da su ba, to ma ƙarya ne, ba wani mai dawo da mu. Yawa in muka mutu kawai, inna ma namutu wa nahya wa ma yuhlikuna illa ad-dahr. Suka ce a ƙarshe wa ma nahnu bi mab'uthin. Suka ce ba za a tashe mu ba. A idza kunna idaman nakhira, ko ba haka suka ce ba? Ka tuna wannan kafirin da ya zo a zamanin manzon Allah ma sallallahu alaihi wasallam, ya ɗauko tsohon ƙashi wadda ƙashin ya gama mutuwa, ya zo ya faffasa shi, ya zubar da shi a gaban manzon Allah. Ya ce Muhammadu, su Muhammadu masu abin mamaki, wai kai kake cewa wai wannan ƙashin wai yadda ya zama haka wai Allah zai sake tada shi? Mai yuhyil izama wa hiya rabi. Ko arama ya tuno ayan? Ai ka karanta aran ma.
قال من يحيي العظام وهي رميم؟ قل يحييها الذي أنشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم.
Allah ya ce wa daraba lana mathalan wa nasiya khalqahu qala man yuhyi al-idama wa hiya ramim. Allah ya ce qul yuhyiha alladhi ansha'aha awwala marra wa huwa bikulli khalqin alim. Allah ya ce wato ya manta da halittansa, shi waye? Shi wannan kafirin ya manta yadda Allah tabaraka wata'ala ya kago shi da babu shi ya halicce shi, kai daga ma digon maniyi aka halicce shi.
Ya manta da halittarsa. Da ya tashi tambaya, Annabi zai ce, "Mai yuhyil izama wa hiya ramim?" Waye zai rayar da kasusuwa bayan kasusuwa sun riddige, sun faffashe, sun zama gari, sun zama ƙasa? Za a sake tayar da su kuma? Kai, ina, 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 ina! Waye zai tayar da su to? Sai Allah ya ce, to ba kai zaka bashi ba amsa ya manzon Allah, rabu da kafiri, zan bashi amsa. Sai Allah ya karɓi ba da amsa, sai ya ce me? Qul, ka ce masa, ni zan lakana maka abin da zaka gaya masa. Allah ya ce, qul, ka ce masa, yuhyi allazi ansha'aha awwala marra, wanda ya kago ta a da a farkon shuɗi, wanda da babu ita ya kago ta, yi creating ɗinta, shine zai mai da ita. Kuma huwa bi kulli khalqin alim, shi masani ne game da dukkan wata halitta da ka sani, shi masani ne game da ita. Kaga suna musun tashin alkiyama, ba su yarda da tashin alkiyama ba, suna ja da tashin alkiyama. Suka ce la ta'tina sa'a, mu tashin alkiyama ta zo mana ba, in muka riga muka mutu kawai shikenan magana ta kare. Ka san har a yanzu nan akwai waɗanda suke da wannan aƙidar, akwai waɗanda suke da wannan aƙidar kuma suna kiran sunansu a matsayin cewa su musulmi ne. To Allah ka tsare mu daga irin wannan mummunar aƙida. Innahu ala raj'ihi laqadir. Lalle lalle Allah akan mai da shi bisa ga yadda yake da a sake halittarsa a tsaye da shi da qadir. Allah mai iko ne. Malam na ka gwada mun lokaci yayi, amma insha Allah sai na kai ƙarshen surar ne yau kan. Eh malam, in ƙarasa, ina son kai ƙarshe. Okay. Yawma tubula sara'ir. Allah ya ce ran da ake tona asirin masu asiri, shine ma'anar yawma tubula sara'ir. Barji malam.
فما له من قوة ولا ناصر.
Na'am.
والسماء ذات الرجع والأرض ذات الصدع إنه لقول فصل.
Na'am.
وما هو بالهزل.
Ƙwarai da gaske.
إنهم يكيدون كيدا وأكيد كيدا وأكيد كيدا.
One text. Ci gaba malam. Innahum.
فمهل الكافرين أمهلهم رويدا.
Innahum yakiduna.
إنهم يكيدون كيدا وأكيد كيدا.
Aha. Aha.
إنهم يكيدون كيدا وأكيد كيدا.
One text.
فمهل الكافرين، فمهل الكافرين أمهلهم رويدا.
Allahu akbar. Allah ya ce yawma tubulas sara'ir, ran da ake tona asirin masu asiri. Ba kai munafiki bane? Eh, kai munafiki ne. Tunda kai munafiki ne, mutane ba su sani ba. Ka shigo rigan musulmai, ka sa hulan musulmai, ka yi aiki da sunan musulunci, alhali kuma kafiri ne. Saboda a nan duniya ana wa mutum hukunci ne da zahirinsa, ko ba haka bane? Nahnu na'malu bil-zawahir wallahu yatawalla as-sara'ir. Mu muna aiki da abin da ya bayyana mana ne. Yanzu idan ka zo kai sahu da mutum kuna sallah, yana azumi, yana zakka, yana zuwa haji, yana zuwa umra, zaka ce ba musulmi bane? Zaka ce ba musulmi bane? Me yasa ba za ka faɗa ba? Saboda kai baka san abin da ke cikin zuciyarsa ba sai Allah. Sai kun je kiyama kaga ashe katon munafiki ne. Wallahi sai kun je lahira, shi yasa nan zaka sha mamaki. Munafikai suna kira, yunadunahum alam nakum ma'akum qalu bala walakinnakum fatantum anfusakum wa tarabbastum wartabtum wa gharratkum al-amani hatta jaa amrullah wa gharrakum. Saboda haka a ranar za a tona asirin kowa, mayaudari za a fito da shi fili, wanda zai gaya maka maganan fatan baki, a kai a zahiri ka yadda, amma a ɓoye munafiki ne baka sani ba, ko a ɓoye mayaudari ne. To wannan ranan babu abin da ba za a bayyana shi ba, komai za a bayyana abin da ke cikin zakata. Saboda haka kowa ya gyara zuciyarsa.
Kowa ya gyara zuciyarsa. Yan uwa, ina ga za mu tsaya a nan. Eh, lokaci yayi, lokaci yayi.
Minti 10 na mai da ya barji kawai.
To aka yi barjin bai kyau ba ai malam. Gara a yi nika nika mai laushi, ko ba haka bane? Malam, yanzu aka maka barji ya kike ji? In aka maka barji ai baka jin daɗin cin abincin ko? Amma idan aka nika shi yayi laushi fa, to ka gani. To saboda haka yawma tubulas sara'ir shine ranan da ake tona asiri, ake buɗe abin da ke cikin zukata, duk wani abin da ka ɓoye a fito da shi. In da kai mayaudari ne anan kana yaudara, to Allah zai fito da yaudararka. Kamar yadda ya tabbata a hadisi ingantacce na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yace ran tashin alkiyama li kulli ghadirin liwa, li kulli ghadirin liwa. Duk wani wanda yake mayaudari akwai tutar da za a kafa masa. Ya tabbata hadisi na Abdullahi bin Umar, yana sahihul Bukhari, yana sahihu Muslim. A Bukhari hadisi na 3188, a sahihu Muslim kuma hadisi na 1735. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa yurfa'u li kulli ghadirin liwa'un. Duk wani wanda ka sani mai yaudara, gobe kiyama za a daga masa tuta ta yaudararsa, a rubuta wani mai yaudari ne. Ana cewa ga yaudaran wani, ga yaudaran wani, ga irin yaudaran da wani a duniya kun ɗauke shi mutumin kirki ne, kun ɗauke shi ba mayaudari ba ne, mayaudari ne. Kawai yana gaya muku magana ne na fatan baki, amma zuciyarsa ba haka ba ne. To saboda haka yawma tubu lasara'ir fama lahu min quwwatin wala nasir. Za mu tsaya haka saboda sauran minti na malam. Eh? Tara kuma? To da na kun ce 10 ne. To ina ga za mu tsaya a nan tunda haka ne. Abinda muka faɗa daidai Allah ba mu ladarsa, abinda muka kuskure Allah ya fi mana. Za mu ba da dama na tambayoyi idan Allah ya sa mun sani. Wa alaikumus salam. Allah saka mana da alkhairi dukanmu. A ɗan shimfiɗan da na yi na farko kafin in shiga karatu, ‘yan bidi'a suna iya rantsuwa da shehunansu ko waliyansu ko waɗansu wato makamantan haka. Mu ba mu yi. To, kuna ji abin da malam ke faɗa? Cewa yayi da na faro karatu a shimfiɗan karatu na ce ba wasu na rantsuwa da shehunai, wasu na rantsuwa da waliyai, wasu na rantsuwa da masu karamominsu, wasu na rantsuwa da masu wasu gausanansu. Suka ce to, yaya kuma annabawa, kamar tambayar malam kenan. Annabawa, manzanni, mala'iku, a'a, ai mun riga mun ba da amsa a baya, baka kiyaye amsar bane. Annabi ya ce man kana halifan falyahlif billah. Duk wanda zai rantse ya rantse da Allah. Aw liyasmut, ko ya shiru. Kaga ai wannan ya game komai. Annabawa sun shigo, manzanni sun shigo. In ka rantse da manzon Allah kai mushriki ne. In ka rantse da Annabi Nuhu kai mushriki ne. In ka rantse da Annabi Musa kai mushriki ne. In ka kowane annabi ka rantse da shi ka mai da shi matsayin Allah. Allah ne ake rantsewa da shi. Haka annabi ya faɗa, man kana halifan falyahlif billah. In kuma baka san hadisin ba to ka zo a gwada maka. In baka san hadisin ba ka zo a gwada maka. A ɗora ma ƴar yatsa a kai. Ka je ka gani da kanka ka karanta. Balle ma na san ka karanta. Kai ɗin. Kun gane ko? Ka karanta kai ɗin. Ku ɗin kun karanta. To saboda haka rantsuwan nan ba wai shehune kawai ko gausanai ko waliyai ko duk wani wadda ka sani, ko in ka rantsi da mala'ika Jibril ka yi shirka. In ka rantse da sama ka yi shirka. In ka rantse da annabawan Allah ka yi shirka. Duk wanda ka rantse da shi in dai ba da Allah ka rantse ba to ka yi shirka. Ina fata mun fahimta. Wallahu a'lam. Na'am, wa alaikumus salam. Wannan wajen shirka din. Yawwa, wai babba ne ko ƙarami ne? To, wannan ƙaramin shirka ne, amma kuma yakan iya kaiwa babban shirka. Kun gane? Rantsuwa da wani wadda ba Allah ba ƙaramar shirka ce, amma idan ya kai wani munzili kuma yakan zama babban shirka. Idan wanda ya rantse da wani Allah ɗin Ba wai ya ɗauki wanda ya rantse da shi ɗin daidai yake da Allah ba, matsayinsa kamar na Allah ba ne. Ya rantse dai, shi dai kawai yana ganin don wani girmamawa ne ko don wani abun nan yayi, ba wai dan ya ɗauke shi daidai yake da Allah ba, to nan yayi ƙaramar shirka. Amma in yayi rantsuwar da cewa wannan wanda ya rantse da shi ɗin matsayinsa irin na Allah ne, to ya zama mushriki babba, yayi wajarot daga musulunci. Kun gane? Yayi wajarot daga musulunci. Amma gaba ɗaya kar ka yadda kai wannan rantsuwa ɗin, da babbar shirka da ƙaramar shirka ɗin duka sukan iya dawwamar da mutum a cikin wuta. Shi yasa wasu malaman suka ce ƙaramar shirkan ma ka kiyaye, ka kiyaye. Ana yi karatu a nan a littafin tauhidi da muke karantawa, har muka karanta kalamin Ibn Taymiyyah. Ibn Taymiyyah rahimahullah, ai Allah ce, ya ce Allah ya ce wala tushriku bihi shay'an. Wala tushriku bihi shay'an innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alayhi aljannata wa ma'awahu an-nar wa ma lidh-dhalimina min ansar. A taƙaice bayanin Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah dai ya ce karamar shirkar ma duk ta shiga. Shi dai hada ta yake da babban shirkan, saboda ita din ma za ta iya sa mutum ya dawwama a cikin wuta sakamakon wasu dalilai da Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya kawo su, wadda ina ga ba za mu samu yalwataccen lokaci da za mu iya kawo waɗannan dalilan da kuma waɗannan hujjoji a yanzu ba. Sakamakon na sa akwai tambayoyi da yawa daga sauran ƴan uwa. A taƙaice dai malam ya fahimta rantsuwa da wani Allah ƙaramar shirka ne idan ba a ɗauki wadda aka rantse da shi ɗin a matsayin daidai yake da Allah ba. Amma idan aka ɗauke shi a matsayin daidai yake da Allah, wannan kuma ya koma shirka babba. Ina ba ta mun fahimta. To saboda haka wasu malaman masu ba sa raba tsakanin ƙaramar shirka da babban, duk haɗawa suke yi. Kawai cewa duka kawai ɗaya ne. In mutum ya yi kawai in zai tafi wuta. Saboda haka kowane irin nau'in shirka ne kawai ka kiyaye shi, shine mafi alheri gare ka. Ina fatan mun fahimta. Wallahu a'lam. Wa alaikumus salam. Allah saka mana gaba ɗaya. Allah ba mu lada gaba ɗayan mu.
Malam, me yasa ni in bid'a nake so a tambaye su, me yasa ni duk lokacin da ya zanto aka ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mutum ne, sai ran sai dinga ɓaci?
Eh. Wai me yasa, tambaya yake wa ƴan bidiya, wai me yasa duk lokacin da aka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mutum ne, wai sai ransu ya ɓaci?
Su ba shi amsa, me ne shi to?
Wasu ba da amsa me shi? A
Aljani ne ko shi ma mala'ika?
Allah kuma gashi sun karyata alqur'ani kenan. Allah ya ce qul inna ma ana basharun mithlukum. Qul inna ma ana basharun mithlukum yuha ilayya annama ilahukum ilahun wahid faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan salihan wala yushrik bi ibadati rabbih ahada. Da nassin alqur'ani manzon Allah dan adam ne, mutum ne. Amma suka ce su ba mutum ba ne, to ba mu san me ba ne a gurin su. Mu dai a gurin mu mutum ne, amma mutum mai daraja. Ko ba haka ba ne? Mu a gurin mu mutum ne, amma mutum mai daraja, mai kima. Duk a cikin halittun Allah babu wanda ya kai shi daraja. Ko akwai? A cikin halittun Allah babu wanda ya kai shi daraja da martaba da kima da matsayi a gurin Allah. Duk ya fi su, amma dan adam ne. Inna ma ana basharun mithlukum. Kawai ya ce iyaka kawai ne mutum ne misalin ku. Amma bambancin mu kawai shine yuha ilayya. Ni ana mun wahayi. Ni ana mun wahayi. Kawai shine bambanci na da ku. Ko kuma ba muku wahayi. Ba muku wahayi. Amma a ta ɓangaren ɗan adam ni ma ɗan adam ne irin. Allah ya ce annabi ya faɗa. Kuma ya faɗa ɗin. Lokaci ya cika? Abinda muka faɗa dai Allah ba mu ladansa. Abinda muka kuskure Allah ya fi mana. Kuskure ne na ƙarancin ilimi, saboda mu ba mu ce ba a haɗe muke ba. Ba mu ce mun san komai da komai ba, ma utitu minal ilmi illa qalila. Za mu iya yin daidai, za mu iya yin kuskure. Abinda muka yi daidai Allah ka ba mu ladansa, abinda muka kuskure Allah ka yafe mana. Subhanaka Allahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Amin ya Allah.